Masu sauraron mu, Hudu Kafinta, kashi na 33. Wasa-wasa sai da Alhaji ya yi sati 3 a asibiti kafin aka sallame shi. Har lokacin bai daina jin ɗacin abin da Nafi ta aikata ba. Mama ta gama zuba masa abinci ta shiga ɗaki don ta ɗauko maganinsa, sai dai har ta dawo bai fara cin abincin ba. Ya yi tagumi yana tunani. Haba Alhaji, ka dai ji me likita ya ce akan ba ƙaramin rabo ka yi ba da baka samu paralyze ba. Don Allah ka daina tunanin nan. Fatima, ka haifi ɗiya, ka aurar da ita ga wanda take so, amma baka tsira ba? Ki duba abin da yarinyar nan ta yi fa. Bata tsaya a nan ba har tana neman kashe auren 'yar uwarta? Alhaji, zamani ne, ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Sai dai kawai mu ci gaba da yi musu addu'a. Ka ci abinci sai ka sha magani. Sai da Alhaji ya warware sosai, sannan ya kira Nafi akan ta fito da miji cikin wanda suke zuwa neman ta, don ba za ta zauna tana masa ashararanci a gida ba. Alhaji, ban da wani tsayayye, ta faɗa a ɗan tsorace. Na baki sati 2 ki kawo wanda ya miki, idan ba haka ba zan aurar da ke a wanda na ga dama. Alhaji, don Allah ka bari na koma makaranta, wallahi saura sati 2 mu fara jarabawar gama makaranta. Ja'ira, akwai abin da karatun ya tsinana miki ne banda dama da ya buɗe miki na ki dinga abin da kika ga dama? Idan kin yi wani auren kya ci gaba da karatu idan mijinki ya barki, amma a nan gidan kam kin gama karatu kenan. Har sati 2n dai Nafi bata kawo kowa ba. To wa za ta kawo? Duk cikin masu zuwa ba wanda ya mata. ‘Yan dama-daman cikinsu ma da ta musu maganar su fito sai su gudu. Abbas kam wata guda kenan da asirinsa ya tono aka jefa shi prison. Ya je sun haɗu da wata hajiya a Kaduna, ashe mijin matar na bibiyar su. Har hotel ɗin ya zo ya sa aka kama Abbas. Ya sha bugu a wajen bodyguard ɗin mutumin kafin daga bisani aka miƙa shi ga 'yan sanda. Abinka da masu kuɗi, tuni aka yi cuku-cuku aka haɗa ƙarya da gaskiya, sai gashi an tura shi zaman yari na shekara 5. Aure ne aka yi daga Fatiha sai kai amarya, ba wani hidima ko taro, Alhaji ya hana. Da ke Hajiya ma ta sadu da yanzu, ita ma bata yi wani yunƙurin yin wani hidima ba. Wani distant cousin ɗinsu ne a can Ningi Alhaji ya aura ma Nafi. Munir Iliyasu sunansa, malamin makarantar sakandare ne, yana da mata ɗaya da yara biyu. Zaman gidan dai da daɗi ba daɗi, Nafi tana zaune a haka. Babbar matsalarta shine Nusaiba. Nusaiba tana da baƙin kishi, kusan koyaushe suna cikin musanya wa junansu baƙaƙen maganganu. Ba laifi, Munir yana ƙoƙari, sai dai shi ma ɗin ba irin mijin da take buri ba ne. Yana da ƙoƙari kam ba kamar Suhail ba, sai dai he's not romantic. Lubna tana kwance hayaniyar su Bahijja ya tashe ta. Dukkansu sun tare a gidanta saboda Hudu ya biya wa Baba da Umma kujeran hajji. Kwana 3 kenan da tafiyarsu. Ta fito daga ɗakinta ta nufi falo inda hayaniyar ke tashi. Ku dai ba za ku bar mutum ya yi bacci lafiya ba. Yanzu meye na ihu? Anti Lubna, wai Ɗahir ne ya ce Hibba ta kira sunansa har da rantsewa. Bahijja ta amsa mata. Lubna ta yi murmushi ta ce, ina sauran? Suna kicin. Leka kicin ɗin ta yi ta ga girki suke yi. Sannu da aiki fa. Mun ga baccin naki ya yi daɗi shi sa ba mu tashe ki ba. Kun kyauta ai. Sai da ta koma ɗaki ta ga wayar tana ringing, ta yi saurin ɗauka saboda sunan da ta gani. Kairi ce ta kira akan ta haihu da safe ta samu ɗa namiji. Lubna ta sa ihu tana tsalle. Ba za ku zo bikin yaya Abdallah ba kenan? Auta ma zo mu ga amarya ƙarshen shekara idan mun shigo ƙasar. Oh, I'm happy for you sis. Sai an jima, bari in kira mama. Daga haka Kairi ta kashe wayar. Da yamma lis Lubna ta je gidansu, dama Hudu baya gari. Shirye-shiryen biki ake gadan-gadan, har sabon fenti aka yi wa gidan nasu. Suna zaune da mama suna duba wasu zannuwa, mama ta kalli Lubna da kyau ta ce, dama dalilin yaya Hibbatullah kenan? Lubna ta sunkuyar da kai. Mama ta yi murmushi ta ce, Allah ya raba lafiya. Lubna ta amsa da amin. Suna cikin hira Nafi ta kira mama. Sai da ta amsa wayar suka gaisa sannan Nafi ta fara roƙon mama akan ta roƙa mata Alhaji ya amince ta zo bikin ya Abdallah. Zan yi iya ƙoƙarina. Kin san in dai maganar ki ne Alhaji ba son ji yake ba. Sai da suka gama wayar Lubna ta ce, I pity her mama. Ni ma ina tausayinta, son zuciya da kwaɗayi shi ya kai ta ga halin da take ciki yanzu. Allah ya sa dai ta nutsu. Lubna ta amsa da amin. Duk yadda mama ta yi akan Alhaji ya bari Nafi ta zo bikin Abdallah, amma Alhaji bai amince ba. Dama tun da aka ɗaura aurenta ya ja mata kunne akan bai yarda ta zo gidansa ba sai dai idan shi ya nemi ta zo. Haka aka sha biki babu ita. Abdallah ya tare da amaryarsa Hafsa, ‘yar Bajoga ce da ke jihar Gombe, sai dai a Bauchi suka haɗu a bikin wani abokinsa.
Suhail da amaryarsa Basma suna zaune lafiya a Abuja, watan su 2 kenan da aure. Yanzu kam ya daina shaye-shaye, haka nan yana ƙoƙarin kula da Basma sosai, musamman saboda baya so abin da ya faru da Nafi ya faru da Basma, don har da sakacinsa a dalilin cin amanarsa da Nafi ta yi. Shaye-shaye da ya daina kuwa ya taimaka masa wajen samun kuzari sosai. Ƙazantarsa ta ɗan ragu, at least yanzu yana flushing idan ya yi bayan gida, ko don baya so ya upsetting amarya, yana lallaɓa ta sosai saboda abin da yake so a jikin mahaifinta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, a yi faɗa a yi daɗi. Lubna na nan da mijinta suna renon cikinta wanda haihuwa ko yau ko gobe. Shirye-shiryen bikin Rahama da Jafar ake yi, zumuncin da ba a haɗa ba lokacin Lubna da Abdallah shi yanzu za a haɗa. Sai dai wannan karon dukansu biyu suna son junansu. Abid na gama sabis Alhaji ya ce sai aure, don tsoron yaran yanzu yake, don haka duk da Abid bai samu aiki ba, Alhaji ya buɗe masa shago a Kano sannan ya biya musu hayan wani gida na shekara 3. Wannan karon Alhaji ya bari Nafi ta zo bikin Rahama, ya rage fushi da ita ne wata ɗaya da ya wuce lokacin da ta haifi bakwaini yaron ya koma, don ta wahala a haihuwar don sai da aka ƙara mata jini leda 3. Sosai Nafi ta nutsu, to idan bata nutsu ba ya za ta yi tunda mutuwar Amal ya mata ishara. Amal ta mutu watanni 3 da suka wuce, ta bi wani kwartonta guest house ɗin shi a can Lagos lokacin mijinta ya tafi saro kaya a Dubai. Ɓarayi suka shigo gidan, abu ya zo da ƙarar kwana, aka bindige Amal, shi ma Chief Abdullatif Abaje an harbe shi, sai dai shi bai mutu ba. Hajiya kam lamari na duniya ya nutsar da ita, ta ajiye makaman yaƙi ta daina gaba da mama. Lokacin bikin Abdallah ma tare suka haɗa kai aka yi biki lafiya. Wannan bikin ma komai aka tambaye ta sai ta ce a tambayi Hajiya Fatima, ita ce uwar ango da amarya. An yi biki lafiya aka kai amarya gidanta a can Kano. Duk yadda Lubna ta so ta yi rakiyar amarya, Hudu bai bar ta ba. Mama kan faɗa ta mata saboda wautar Lubna. Kwana 3 da kai amarya Lubna ta haihu, ta samu identical twins duka maza. Wahalan da ta sha wajen haihuwansu ya sa ta ce da Hudu daga wannan ta daina. Hudu dariya ya ce, Hayati, ki yi addu'a kawai Allah ya kawo mana masu albarka. Ranar suna an sha shagali sosai, don Alhaji ma ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba saboda yaran Lubna su ne jikoki na farko da suke ‘yan biyu a familin su. Yara suka ci sunan Alhaji da daɗin Lubna, wato Hassan da Hussein, amma ana musu inkiya da Ahil da Adil. Watanni 2 da haihuwar Lubna, Hafsa matar Abdallah ta haifi ‘yan biyu mata, suka ci sunan Hajiya da Mama, wato Zainab da Fatima. Usman ya shigo gida ɗauke da Muhammad, tare suka je aka musu aski. Waya suka samu Walida na yi, ya sauke yaron sannan ya miƙa mata ledar ice cream da suka siyo. Kar ka ɓata kayanka fa Abba na, ka sha a hankali. Sweet, ina nawa ice cream ɗin? Walida ta faɗa a shagwaɓe. Kika ce chocolate kike so kuma an siyo miki. To ai baka ce za ku biya ku saya ice cream ba. Oh, wannan junior ɗin da shegen kwaɗayi yake. Ta rolling idanunta sannan ta buɗe chocolate ta fara ci. Oh, na manta in gaya maka. Da ya Suhail muke magana lokacin da ka shigo. Kira na yayi wai Basma na da ciki. Ka ga yadda yake ta zumuɗi kuwa? Usman ya ce Allah ya raba lafiya. Ta amsa da amin. Gidan su Hudu ta je gaisuwa. Baba ne ba lafiya. A gidan ta bar 'yan biyunta. Dama ta gaji da rigimar su. Hibba kam na wajen mama, kwananta 2 ma a can. Tana shiga falo ta kunna wuta sai ta ga an decorating falon da flowers da balloons. Wani kati ta gani akan center table an rubuta "Go to your room." Ta yi murmushi ta wuce ɗakinta. A nan ma ta ga wani card ɗin akan gado tare da wani paper bag, ta karanta card ɗin, "Wear this." Ta buɗe jakar ta fiddo da wata sexy gown kalar strawberry, ta yi murmushi ta wuce banɗaki. A gurguje ta yi wanka ta fito ta sa kayan, ta ɗan shafa powder, ta sa kwalli, sannan ta shafa jan-baki kaɗan sai ta fesa turaruka. A kan dressing mirror ɗinta ta ga last card ɗin da aka rubuta "Looking sexy? Now to my room." Flat shoe ta saka kalar golden sannan ta saka ɗan kunnenta na gold wanda Alhaji ya siya mata lokacin aurenta. Kai tsaye ta wuce ɗakinsa. Ya sha decoration sosai sannan gefe guda kuma cake ne akan ɗan ƙaramin table an rubuta "Happy birthday to the angel of my life." Yana tsaye ya sha farin suit. "You look handsome," ta faɗa tana murmushi. "And you look ravishing, my queen." Kissing hannunta ya yi sannan ya ja ta ta yanka cake ɗin. "I have a gift for you, Hayati." Ya miƙo mata wata ƙaramar gift box, ta amsa ta buɗe. Ya Allah, a car? My star, you don't have to. Kin cancanci fiye da haka matata, uwar 'ya'yana. Kin so ni ba tare da kin yi la'akari da sana'ata ba ko inda na fito. Kin so ni tsakani da Allah. Yanzu da Allah ya buɗa mini dole na kula da ke.
Ya sake miƙa mata wani babban envelope, ta amsa ta buɗe. "But the twins are young." Na sani, haka za su haƙura har mu je mu dawo. Ai na ga ba su wani damu da nono ba. Rungume Hudu ta yi tana kuka. Kyautar mota da kujerar hajji lokaci guda? I can't thank you enough, my star. Ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. "You know how to thank me ai." Hudu ya faɗa yana murmushi. Ni kan ka kai ni na ga motata. The car can wait, baby. Ya faɗa tare da ɗaukar masoyiyarsa, bai sauke ta ko ina ba sai kan gado.
Alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen labarin Hudu Kafinta. Da fatan kun ji daɗin sauraron wannan labari, sannan kuma kun lura da darussan da ke cikinsa. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar labarinmu na Rayuwar Zaituna. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun videos ɗinmu a duk lokacin da na ɗaura. Na gode.